Tofa ta leƙo ta koma. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fito, inda ya bayyana a gidan talabijin ƙasar, inda da ya yi wa 'yan ƙasa bayani akan yunƙurin kifar da gwamnatin nasa da aka yi yunƙurin yi, inda da ya tabbatar wa 'yan ƙasar tasa ta Benin akan cewa tabbas an yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji an samu nasarar ƙwato gwamnatin nasa, wanda a halin da ake ciki dai shine shugaban ƙasa na Benin mai cikakken iko, kamar dai yadda za ku ji yadda ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyon cikin harshen Faransanci, kamar yadda Patrice Talon ɗin ya bayyana. Ba kuma ta ba dai a ɗazun ne dai wasu sojoji suka bayyana sun hamɓarar da gwamnatin Patrice Talon ɗin, wanda kuma tun daga nan ba ƙara jinsa ba, sai kuma kwatsam a ga yanzu ya bayyana a gidan talabijin ƙasar, inda ke tabbatar wa 'yan ƙasa cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma kazalika waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin nasa ba su samu nasara ba. A taƙaice dai shine dai shugaban ƙasa mai cikakken iko a cikin ƙasar ta Benin.
Le sens du devoir de notre armée et de ses responsables qui sont restés républicains et loyaux à la patrie. Avec eux, nous avons fait front, repris les positions jusqu'à nettoyer les dernières poches de résistance des mutins. Cet engagement et cette mobilisation nous ont permis de faire échec à ces aventuriers et d'éviter le pire à notre pays. Cette forfaiture ne restera pas impunie. C'est le lieu pour moi.
Kamar da yadda kuka saurara kenan kaɗan daga bakin wato shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon, inda da ya bayyana a yunkurin da aka yi na kifar da gwamnatinsa, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji yunkurin nasu bai cimma ruwa ba, yayin da dai aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin sojojin, inda wasu ke ganin cewa sojojin da suka sanar da cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon kamar sun yi gaggawa, domin asali ma babu haɗin kai tsakanin sojojin, wato dai an samu saɓanin fahimta tsakanin sojojin da kuma sojojin da suke fadan tsaron shugaban ƙasar. Sannan kuma kazalika dai Najeriya ta taka muhimmiyar rawa sosai gurin hana wannan tabbatar da juyin mulkin da aka yi ne kifar da gwamnatin Patrice Talon, tare kuma da haɗin gwiwar wasu jirage marasa matuka na ƙasar ta Faransa. Ashe dai tun ɗazun da safe ƙasar ta Najeriya ta tura da wasu dakarun sojoji da kuma wasu jirage suke zuwa suka ta ci gaba da shawagi a cikin birnin Kwatanan, inda kuma ɗazun dai sojojin Kwatanan sun kama wasu sojojin Najeriya da suka sa fararen kaya da makamai a cikin jaka, inda domin su saje da mutane, domin dai san hanyar da za su bi su kwato Patrice Talon. Kuma tabbas yunkurin da ƙasar ta Najeriya da ƙasar ta Faransa suka yi ya cimma ruwa, domin sun daƙile wannan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Masu sauraro dai muna da 'yar tambaya a gare ku: shin kun ji daɗi da Patrice Talon ya kan karagar mulkinsa a matsayinsa na halittaccen shugaban ƙasa a cikin ƙasar ta Benin, sannan kuma dimokuraɗiyya za ta ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar, ko kuma a'a, ba ku ji daɗin daƙile wannan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da aka yi niyan yi ba? Da dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.